Ya fifita shi akan sauran annabawa da manzanni, shine cikamakin annabawa da manzanni, shugabanmu, jagoranmu Muhammadu dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ƙara masa girma da shi da iyalan gidansa da sahabbansa da wanda suka bi su da kyautatawa har zuwa tashin alƙiyama. Ɗan uwana musulmi, ba wani abu ne ɓoyayye ba, abu ne wanda yake ya fito fili ƙarara akan duk wanda Allah ya buɗa masa, ya haskaka masa basirarsa daga cikin musulmi, ya gane tsananin gaba da tsananin ƙiyayya da hikidi da ƙulli da kafiran ƙasar nan suke wa musulunci da musulmai, musamman irin abubuwan da suke bayyana a cikin waɗannan kwanaki da waɗannan watanni tun da guguwar harkar zaɓe da ta taso a wannan ƙasa. Mun ga abubuwa na ban mamaki da da ba ma tsammanin su, amma Allah ya bayyana mana, alhamdulillah mun gane. Ya rage ga mai hankali, ga mai tunani, ga wanda ya san me yake yi, ya shirya, ya kimtsa, ya san da wa yake rayuwa kuma ya zai rayu da shi. Allah ya yi mana duk taimakon da zai mana kuma ya nuna mana komai ya fito fili. Kuma da mu wannan ɗabi'ar Yahudu da Nasara ne, ƙiyayya ga musulunci, ƙiyayya ga addini, ƙiyayya ga shari'a. Kafirai a ƙasar nan sun haɗa ƙarfi, Kiristoci sun haɗa ƙarfinsu wuri guda don su faɗa da Islam da musulmi. Ba wai a ɓoye ba, da da suke yi a ɓoye ake bayyana a ɓoye, yanzu a fili ake ɗaukan hoto ana nunawa, saboda ba a jin tsoron ku kuma ba a tunanin kun isa wani abu. Da a ɓoye ake yi, amma yanzu a fili ake, a bidiyo ake yi, a waya ake, a takarda ake yi, a rubuta takarda, a yi bayanin duk abin da za a so ake so na murƙushe musulunci da musulmai a ƙasar nan, kuma a yada, kuma kowa ya gani, kuma ku yi ta sharing, kuma ba abin da zai biyo baya. Sai dai mai hankali ya ɗau izina, ya yi tunani, ya san cewa ga bala'in da yake tunkararsa. Sanannen abu ne dukkan a ƙarfinsu sun haɗa ƙarfinsu, suna ta mitin, suna ta tarurruka, yaya za su yi su hana musulmi sakat, su danne musulunci, alhali suna tare da mu a wurarenmu da muke da rinjaye, suna cin arzikinmu, amma suna faɗa da mu, suna yaƙar mu. Muna ta neman su da zaman lafiya, ƙasa ɗaya ne, a zauna lafiya, a taimaki ƙasa, a zauna lafiya, amma suna neman tada hankali, suna neman nuna bambanci, suna yin abubuwa waɗanda abun kunya ne suna bayyana a irin ƙasa ta Najeriya da yanzu babban abin da ake nema shine a zauna lafiya. To daman ɗabi'ar kafirai ne, yaya za su yi su danne musulunci, su canja wa mutane addininsu, addinin da Allah ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa ga mutane ga baki ɗaya. Sanannen abu ne, yana nan a rubuce sama da shekaru ɗaruruka dubu, yana nan malamai sun yi bayani yaya musamman Kiristoci suke da hikidi da ƙiyayya, ya za su yi haimana, ya za su yi mamaya, ya za su yi babakere, ya za su mallaka ɓangarori na musulmi da kuma su kansu al'ummar musulmin ya zama suna ƙarƙashinsu. Hatta yau tunaninmu, mutanen nan so suke su mallake tunaninmu, su riƙe tunaninmu, su za su sarrafa tunaninmu da makirci. Kuma suna da hanyoyi masu tarin yawa a duniyance da a ƙasashenmu na Afirka da ƙasashenmu na nan Najeriya da sauransu. Da a wasu tana nan tana ta nishaɗi, suna kashe mata kuɗi, suna da ƙungiyoyi da takaddu da suke ta rubuta suna aikawa da fitintinu da suke bayyana a wannan zamani. Amma alhamdulillahi, addinin musulunci addini ne na zaman lafiya, addinin musulunci addini ne da yake tafiya akan tsari, kuma Allah ne yake gudanar da shi, shi yasa kuke ga yake tafiya. Duk abin da za a shirya ma sai ga musulunci ya zo ya murƙushe shi ya wuce. Daga cikin hanyoyin da suke bi wajen ya za su yi raba musulmi Da addininsa shine ƙoƙari da suke yi sosai na yaɗa Kiristanci, wanda yau yaɗa Kiristanci a duniya ya kafu da gindinsa, da awa ce mai zaman kanta wadda take da biliyoyin daloli na kuɗi a duniya gabaki ɗaya da kuma Afirka a keɓance, sannan kuma Najeriya uwa uba. Manya-manyan 'yan kasuwan Kiristoci suna ba da kuɗaɗensu yaya za a yaɗa addininsu na Kiristanci, ba wai a cikin Kiristoci ba, a'a, a cikin Musulmi, yaya Musulmi zai dama ya dawo Kirista, da wasu hukumomi na gida a cikin ƙasa da hukumomi na ƙasashen waje, da irin yadda suke tura 'yan aike ƙasashe-ƙasashe, jihohi-jihohi, musamman ƙasashenmu nan na Afirka da kuma ƙasashen Larabawa da ƙasashen Asiya da sauran ƙasashe gabaki ɗaya duka ma suna da hanyoyi da dama na yaya za su raba musulmi da addininsa na musulunci. A wasu wuraren suna raba magunguna, magunguna da abinci da kuɗi da dukiya da littattafai da Bible da ake bugawa da kuma ainihin ayyuka na taimako. Ko mu a nan jihohinmu nan na arewa, ko mu a nan jihar Kano, duk waɗannan abubuwan duk akwai su. Magunguna na motoci na raba magani a cikin ƙauyuka, a cika mota a shaƙe ta da magunguna, a je mutanen ƙauye ana raba musu magani, a tafi da likitoci a je a yi kamfin da su, su ba wa mutane magani, su musu allurai, har wanda za a yi musu aiki a musu aiki, ƙaramin aiki, a kiristantar da su. Muna nan muna zaune muna hawa motoci masu tsada, muna alfaharin gina gidaje na kata'i da kuma alfahari na auren jajayen mata, muna yaɗa wa duniya cewa mu mun kai kaza, amma muna zaune ana nan ana tararakar mu a ƙauyukanmu. Ana raba mutane injin niƙa a ƙauyen da ba wutar lantarki, sai a je a kai musu injin niƙa, a kiristantar da su da tona musu rijiyoyi. A nan masallacin a nan ɗin nan yanzu ina jin ɗan uwa yana nan, ya ce akwai wani ƙauye a nan jihar Kano da ya je rijiya ce ta burtsatse, ya je wani abu ya kai shi, ko noma ko wani abu ya kai shi, ya je zai buga ya sha ruwa, sai wani ya zo ya same shi ya ce dakata, musulmi ne kai? Ce ya ce to ba za ka sha ruwan nan ba sai ka ce da sunan Yesu Almasihu. A wannan jiha ya ce wallahi tallahi ba za ka sha ba, wannan rijiyar ta Yesu Almasihu ce, ba ta musulmi ba ne. Barkace yau rijiyar nan nawa ake tona ta, amma za a mai da mutanen ƙauye ga baki ɗayansu saboda rijiya biyu uku da aka yi musu a mai da su Kirista. Ni ɗin nan da nake muku wazi, wallahi a cikin nan jihar Kano akwai shekarar da muka je da'awa ta musuluntar da maguzawa, wani ƙauye da muka je sun fi mu iya Hausa, Kanawa ne, sun fi mu asali ma. Wallahi al'azimu ina gaya muku, lokacin sallah ya mana suka ce ba za ku yi sallah a nan ba, don ku nan ƙasar ba ta sallah ba ce. Ina iya tuna wannan rana da wannan lokacin, bayan da ba mu yi ba suka turo samarinsu da itatuwa suka ce ba za ku yi sallah a nan ba, sai dai ku fita waje. Haka muka fita wajen gari, sai da muka bar ƙauyen gaba ɗaya muka je muka yi tafka tafkan coci coci an gina musu, da injunan niƙa da taki da ake kai musu da waye da sauransu. Hausa suke tar, amma ba a ba su musulunci ba. Wannan duk hanyoyi ne da suke bi suna kashe kuɗaɗe wajen yaɗa wannan ainihin wato aƙida ta Kiristanci. Akwai ƙauyen da muka je, duk zuwa aka samu yara 'yan mata matasansu, aka ɗauke su aka kai su wata jiha daga cikin jihohinmu na arewa, da wasu kuma aka kai su kudu. Aka je suka gama sakandare, duk aka sa su school of nursing, aka sanya su suna karanta nursing, suna karanta pharmacy, suna karanta kaza. Sun kai sama da mace yarinya budurwa ta fi 40 da yara matasa da aka tura su makarantu na Bible da za su je su koyo. Zuwa shekaru kaza za su dawo, 'yan nan jihar ne, kuma za su zo za su ba da sabis, kuma dole in sun nemi aiki za a ɗauke su. Wani ƙoƙari al'ummar musulmi kuka yi? Wace hidima muka yi wa addini? Mun haɗu mun cunkusa a birane, mun cunkusa mun haɗu, ba mu fita ƙauyuka, ba mu san me yake gudana a cikin ƙauyuka ba. Abinci mota mota, tirela tirela za ka ga ana shiga da shi ana raba musu. Mu yanzu nan gurin duk da za mu je ko taimako gidan kurkuku ko wani ƙauye za mu je da awa, sai mun yi wata 2 muna cewa ku kawo mana taimako fi sabilillahi na tsohon kaya sun mokara. Yanzu ma ina shaida muku a wannan mambarin, ku taimaka a sallan nan za mu fita da awa, za mu je gidajen kurkuku, za mu je wasu ƙauyuka, ku taimaka ku kawo Sadakar tsohuwar riga da kuka saka, kuka gaji da sakawa, da tsohon takalmi da tsohuwar hula, ku kawo mana nan masallacin mu haɗa, insha Allah za mu je mararraba mutane. Wannan shine iya abin da za mu iya yi. Amma yanzu mutum nawa za mu samu ya je ƙauye kaza ya tona mana rijiya adadi kaza? Mutum nawa ne? So ya kamata ku gane yaƙin da Kiristoci fa suke yi a ƙasar nan fa sun san me suka taka. Ba wai matsala ce a fito a ta yaɗa clips, ga abin da suke kai yanzu fa sun yi kaza, kaga abin da suke cewa. Su gini suke yi a ƙasa, ba wai iyakansu ba. Su suna bin wasu wanda ba su san musuluncin ba, suke cikin jahilci, su ba su taimako, su wayi gari su ga kansu a cikin Kiristoci da makarantu da suke gina musu. Mufa sai ka je ka ba su musulunci, sai gari guda wallahi ya musulunta. Idan ya musulunta, sai ka yi wata 5, 6 baka koma ba, ba malami ko ɗaya. A rasa wa za a tura ya je. Samari muna da su yanzu a garin nan wanda zai are ready, ever ready, a tura su ƙauye su je su rinka karantar da maguzawa, a wata a ba su 15,000 ko 20,000. Muna da su, sun cancanta, sun yi ilimin boko, sun yi ilimin Qur'ani. Wani ya gama sakandare bai shiga jami'a ba, wani ana yajin aiki a jami'a, wani yana da dama zai je. Amma a ina za ka samu kuɗin da za ka rinka biyan sa a wata in ka tura shi ya je ya yi wa'azin? Kuma yaya za a yi ka raba shi da gidansu da ƙauyensu ko da garinsu, ya bar babansa taimakon da yake masa, ya bar ƴan uwansa taimakon da yake musu, ka tura shi ƙauye ya je ya da'awa, kuma a wata ba za ka biya shi ba? To in ka ce kai kishin musulunci kake, za ka biya shi, to da wani kuɗin za ka biya shi? Ina masu ba da kuɗin da za a ɗauki nauyin da'awa? Suna ina? Mutum nawa ne? Kuɗaɗenmu na zakka, kuɗaɗenmu na harkokin kuɗi da muke yi, ina muke zuba su? Musulunci ya fara zama abun tausayi a ƙasar nan, abun kuka. Kuma wallahi idan musulmi ba su farka ba, za ku sha mamaki. Sai dai muna neman Allah ya mana madadi ya sa mu farka mu waye. To duka waɗannan ina gaya muku suna nan barkace a ƙasashenmu na Afirka gabaki ɗaya. Mukan shiga wa'azuka ƙasashen nan na Afirka, muna ganin abubuwa na ban mamaki, gidaje da ofisoshi da suke turawa da wakilai. A yanzu ɗin nan a jihar Kano, na rantse da Allah, akwai ƙauyukan da Turawa ne sun fi shekara 20. Bature ya fi shekara 20 yana gindin wani dutse wallahi da gidansa, yana yawo da gajeren wando, aiki yake yi kuma yana yada abin da yake so. Bature ne, in ya gama shekarunsa ya je a jaddada masa ya dawo, har noma suke yi. Mu fa, mu 'yan garin ma nawa muka iya ɗaukan nauyi? Yanzu mutum ɗaya attajiri ba zai iya ɗaukan nauyin yaro 10 ba, ya ce a tura su ƙauyukan nan, duk wata zan ba su 20,000 20,000, a yi min lissafin shekara 3, shekara kaza, a sa kuɗin a kuɗin akawun na ƙungiya a rinka biyan yaran nan. Ba za mu iya yi ba. Sai mu ce muna kishin musulunci, muna kishin addini, ana zuwa ana ta murƙushe addini a ƙarƙashin ƙasa, mun zuba ido. Ga littattafai da suke yaɗawa, ga ayyuka na taimako. Kun gani da idonku a ƙasar nan, mata ne musulmi aka sa su a layi, aka sa musu hijabi, da hijabin su na rantse da Allah ana raba musu Bible, ana raba musu emblem emblem na kuɗi. Duk kun gani. Wai sai an gani sai a ta tura malamai, malam ya kamata a san me za a yi. Sai ku haɗa da masu kuɗi ma ku tura musu, da 'yan siyasar ku, da waɗanda suke da kamfanoni, suke da jari mai ƙarfi. Wata ta fito an bata da hijabinta ba a jikinta, ta karɓa, ta ce mu kan ba mu ga addini irin wannan ba, mu kan mun yarda Yesu Almasihu shine annabi, mu kan a ƙasar nan, a jihohin nan na arewa. Su ba su kuɗi, su ba su Bible. A nan masallacin an kawo mun, ina da shi a nan. Yaro ya kawo ya ce a ƙauyensu an tarar da wasu Kiristoci suna bin mutanen ƙauye masu kiwo Fulani da ba su iya Hausa ba, an yi musu complete Bible, fassarar Bible da waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe a cikin wata MP3 mai amfani da sola. Wallahi ina da ita a gidana, gaba ɗaya waƙoƙi ne na Kirista da zagin musulunci da Fulatanci. Bible ɗin duk an fassara shi da Fulatanci. Ƙarfinsu har ya kai su yi wannan. Yanzu Ƙur'ani nawa muka fassara musu da Fulatanci muka je muka raba musu? Da haka ba Fulatani yana ƙauye yana kiwon saniyarsa da ɗan rediyonsa, MP3-sa, yana jin waƙa ta Fulatanci da kiɗa, amma na Kiristanci ne, yana riƙe da shi. Ya riƙe Bible, ya riƙe maganganun Bible fiye da yadda ya riƙe Ƙur'ani. Ya za ka yi da shi?
Duka waɗannan abubuwa ga sunan suna nan da yawa, suna yada albatil, suna yada barna a cikin gidajenmu, ba wai a kudu ba fa, wannan duk a arewa ne ake yi. Allah ya faɗa ya ce wadda kathirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum. Ya gaya mana da yawa cikin Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara, sun yi burin su juyar da ku, su raba ku da imaninku, saboda hassada min indi anfusihim, hassada su raba ku da addini. Kenan ashe suna ƙoƙarin ya za su raba mu da addininmu na musulunci. Ya kunda ku imani, kar ku yi da'a ga waɗanda suke kafirai, za su juyar da ku baya baya, su mai da ku baya bayan kun zama musulmi. Amma abin tausayi shine menene mu gudunmowar mu, talakawan mu da masu kuɗin mu, dangane da yaɗa da'awa a cikin ƙauyukan da namu ne na jihohinmu? Me gudunmowar mu? Me taimakon mu? Ku je ku taimaki duk, ku je ku tambayi duk wata ƙungiya a nan arewa da take fita take zuwa tana wa'azi na maguzawa. Asalin su fa alal fitra musulunci ne, ba su da wani addini in ba Islam ba. To amma sun zama 'yan gargajiya kawai, sun zama ba su da addini. Da haka kawai duk abin da aka loda musu shi za su ɗauka. Ɗan uwana musulmi, da'awar addinin musulunci da'awa ce wacce take tafiya akan haske na Allah, kuma Allah zai taimake ta. Babu wanda ya fi kyakkyawan zance irin wanda zai yi kira zuwa ga hanyar Allah. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin, ya ce ina cikin musulmi. To amma wannan harka ta da'awa da yaɗa da'awa da taimakon da'awa, sponsoring ɗin da'awa, tahmiluhu, waɗanda suke ɗauke da shi kaɗan ne daga cikin al'umma. Galibin masu kuɗinmu ba su gane romo da falalar yi wa addini hidima da yi wa da'awa hidima ba, ba su fahimta ba. Wani abin da ya ɗauka, abin da yake kansa shi musulmi ne kawai ya ba da zakka. Wa zai ba da kuɗi ya taimaka a shigar da musulunci cikin waɗannan garuruka da ƙauyuka? Yanzu wace ƙungiya kuke da ita a nan cikin Kano ta da'awa da take shiga Sabon Gari, nan Sabon Gari, take zuwa sati-sati tana da'awa, ko da Hausa ko da Turanci? Mu je mu kafa kamar yadda suke shigowa. Na rantse muku da Allah, ba zan iya irga adadin mata fasto-fasto Kiristoci da suke shigowa har da samarinsu, suna bin cikin gari, cikin unguwanninmu, sai a gidajenmu suna raba mana pamphlet pamphlet na Kiristanci. Suna shiga gidan mata suna musu bishara. Kaga mata sun zo suna cewa mu 'yan bishara ne, muna muku tallan Kiristanci har gidajenmu a nan. Amma mu nan ƙungiyoyi nawa muke da shi da suke shiga, ban ce wani gari ba, Sabon Gari nan? Ai suna buƙatar da'awa. Mutum nawa ne suke zuwa su? Sai dai mu ta kai musu kuɗi, muna sayan kayayyakinsu, muna taimakon su, muna ƙarfafan su. Amma waye zai yaɗa musuluncin? A koya musu ma kyakkyawan hali da ɗabi'a ta musulunci. Ko da kwa da mota ne da laspika, wani ya shiga motarsa kamar mai sai da magani, ya yi ta bayanin mahasinul Islami, kyakkyawan tsarin musulunci. In ma bai da inda zai kafa laspikarsa a cikin mota, ai kana da freedom of speech, freedom of expression a Najeriya akwai shi. Ai za ka yi zuwa a mota kai ta bayani, ko da Turanci ko da Hausa, kawai kana zaune suna ji a shagunansu, wataƙila wani ya ji. Muna da wannan tsarin? Ba mu da shi. Taimakon da'awa, in ka ji yadda masu da'awa, yadda da'awar musulunci take cikin talauci, sai ka yi kuka ka zubar da hawaye. Amma alhamdulillah, addini na Allah ne duka, sai ka ga addini yana samun ci gaba. Allah ce kataballahu la'aghlibanna ana wa rusuli inna Allah qawiyyun aziz. Ina muku bushara, insha Allah da'awar musulunci a haka din, a lalacewar mu musulmin, Allah bai zai bari addini ya mutu gaba ɗaya ba, sai dai za a sha wahala. Kuma Allah alkawarinsa, in ku ba ku yi ba, zai share ku. Fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Zai zo da wasu da suna son sa, yana son su, su zo su taimaki wannan addini. In kai ba ka da rabon taimakon wannan dawa ya da wannan musulunci a wannan lokaci, cikin taimakon Allah malam, in hundreds, in thousands, in millions wanda ba musulmi ba suke shiga addinin musulunci a cikin ƙasashe a duniya. Wallahi a haka ɗin da raunin da muke da shi, wallahi mutum ya bar Yahudanci ya zo ya shiga musulunci, ya bar Kiristanci ya zo ya shiga musulunci.
Ya bar kaza, ya bar bautar gumaka, ya zo shiga cikin musulunci. Amma idan ka duba Kiristanci a duniya, manya-manyan ƙasashe ne suke taimakon Kiristanci. Ga hanyoyi na yada Kiristanci da yawa da ya yaɗu a duniya. Kafafen yada labaran nan da kuke gani, satellite ɗin nan, tashoshi na satellite, wallahi ba za su irgu ba, wanda kurin an yi su ne ba dan a yi kallon wani abu, kawai tsabar yada aƙida ne na Kiristanci kawai. Ko da ba a rubuta maka Kiristiyaniti a ciki ba, suna nan barkace. Wataƙila a gidanka baka fashin ganin su, da na cikin gida da na waje. Kawai an yi su ne qanawat fada'iyya tansiriyya, an yi su ne kawai dan a yada me? A yada Kiristanci bila adadin. Gidajen rediyo kuwa haddith wala haraj. Ko a ƙasashen nan namu na arewa, a nan ɗin akwai gidajen rediyo da yawa waɗanda zaka ga kawai aikin su ba wai gidan rediyon ba ne, a'a, me za su yada na Kiristancin, kuma suna yi. Akwai gidajen rediyon da ana budewa ma da addu'ar su ake budewa, kuma wataƙila a Kano ne ko a Kaduna ne ko a Bauchi ne ko a kaza, ana budewa abinda za a fara yi addu'ar Yesu Almasihu. Kuma a arewa suna nan. Takaddu ba magana, da wanda ake turowa ta intanet, za ka yi subscribing kana tare da su, duk watan duniya za su turo maka da takaddu, littattafai nasu da fatoyi irin nasu. Dukiya, kuɗaɗe da ake rabawa ba a cewa komai. Yara da ake ɗiba a nan garin, a gidajenmu na rediyo su Freedom da sauransu, sun yi bayani ga wannan fastowa ne an kama shi, yara sama da mutum 100 kaza a gidansa, duk gabaki ɗaya musulmi ne, ya mai da su Kirista. Yana nan yana raye, ‘ya'yan musulmi ne, an kama su, sun ce taimako suke ba su. Ku musulmi ina kuke ku? Ballantana a kudu, har yanzu lokacin da aka yi sace-sacen yara a nan Kano da Jigawa da Kaduna da ina, bincike ya tabbatar kwamitin nan fa yana nan, duk rubuce-rubucen da zai ba, duk gidaje da aka samu 'ya'yan musulmi ne da ake ɗiban su aje a kai su kudu ko a arewan a buɗe musu wasu gida a cikin jihohinku, amma wallahi Kiristanci ake koya musu. Kuna ji kuna kallo, kuma shugabanninmu suna gani suna ji, duka wannan suna yi. Kafafen yaɗa labarai, gidajen rediyo, gidajen talabishin da na Larabci ma ba za su irgu, wanda gaba ɗaya program da Larabci ne ake saboda ƙasashen Larabawa, da wanda ake yi da Turanci, da mu nan ƙasashenmu na Afirka inda ake jin Hausa, da wanda ake da Hausa, suna nan barkaci. Dan me? Dan su yi bayanin menene hakikanin da ake nufi da Kiristanci, a yaɗa kyawawan manufa in ji su da faɗa na Kiristanci, a yaɗa munanan manufa in ji su da faɗa na Musulunci, kuma a girgije tauhidi daga zukatan musulmi. Alal akalli ko ba komai a sa maka shakka a cikin al'amarinka, a sa maka shakka a cikin addininka. Da tura musulmi a tura su ƙasashen Larabawa inda akwai Kiristoci, su je su karanto Kiristanci, su karanta Ƙur'ani su haddace, su karanta Bible su haddace. Wallahi an kama mana kes ɗin da wani 'yan Najeriya ne aka tura su wasu ƙasa daga cikin ƙasashen na Afirka na Larabawan nan, aka tura suka je suka koyo Ƙur'ani suka haddace, suka iya Bible suka haddace, suka zo in ya zo yana ja maka aya, wallahi za ka ɗauka alaramma ne, amma wallahi Kirista ne. Akwai inda suka je wani basarake ko wani hakimi a wata local government, Larabci suka yi masa. Da suka masa Larabci ya ji kai, suka ce a tara musu mutane za su yi musu wa'azi. Suka zo suka kama musu wa'azi, gaba ɗaya Kiristanci suka yi ta koya musu a cikin wa'azin da za su yi musu. Kuma aka gama suka tura shi ya musu limanci, amma Kirista ne. Ya ce shi da kansa yake bayani, ya ce haka nake ruku'in in zagi Allah, in ɗago in zagi Allah, haka yi a ƙasar nan duk ya faru. Saboda jahilcin mutanenmu ba ma su iya gane da'awar musulunci da ta Kiristancin ba, saboda kawai mutum ya zo ya yi Larabci. To akwai Kiristan da ya fi musulmi iya karanta Ƙur'ani, zai jawo maka ayar ya fasa ta, ya ɗauko ayoyi da suke mutashabihat ya ta gwara su, ya ce ganan Allah ya ce kaza, Ƙur'anin nasu ganan ya ce kaza, ya haɗa ya gwara su, ya barka cikin shakka. Da kanka za ka bi shi ka ce gaskiya ka fahimci me yake kaza. Ni ɗin nan da nake muku magana, a garin nan ba wani guri ba, a wata unguwa wasu iyaye suka zo suka sami suka ce dan Allah ka taimaka mana, ɗanmu ya tafi gudu cirani ya zama Kirista, ya zama fasto, ka taimaka mana. Ya gagari mutanen unguwan nan gabaki ɗaya. Na ce a kamun shi. Ya zo ya same ni, ya ce da kai za mu tattauna. Na ce ƙwarai kuwa. Yaro ne fa matashi.
Ya ce, "Ka karanta Bible?" Na ce, "Kwarai kuwa." Ni yake tambaya. Ya ce, "Zan ma tambayoyi." Na ce, "A ni ne zan maka tambayoyi tukunna kafin kai min tambayoyi." Billahi azimu, bugawa muka yi ta fafata da shi da Hausa, ya jawo na jawo, ya jawo na jawo, ya jawo na jawo, muka yi ta bugawa. Sun gina masa gida, sun masa aure, sun ba shi jari. Ya ce yanzu ƙoƙari yake da ubansa da uwarsa ma mai da su Kiristoci a garin nan. Wannan da ni aka yi wannan abu. A wani ƙauye nan kusa ba nesa ba, akwai matar da aka aurar da ita ga wani irin mutanen nan da suke zuwa cikin unguwa, sai a ce ya musulunta, har zuwa suke su musuluntar ƙarya. Nyamuri ya zo ya musulunta musuluntar ƙarya, ya buɗe kemis, ana oga oga oga. Ya samu ya aure yar garin, ya musu hidima iyayen, ya ɗauke ta ya mai da ita garinsu. Yana mai da ita kawai sai ta ga yana zuwa coci, ashe ba musulunta ya ba. Kawai ita ma sai ta bi shi. Wannan da ni da dagacin garin, yana nan a raye bai mutu ba, muka zauna da wannan yarinya muna tattauna, wai muƙabala wai za mu yi da ita, yar wani ƙauye a cikin ƙauyukan nan, wai ita ta zama Kirista, wai sai na mata bayani ya yi musulunci ya zama daidai. Na ce, "Yanzu ki fita daga ƙauyen nan ki zo ki mana wannan rashin mutuncin." Haka muka yi ta bugawa. Sarkin nan ya zuba ido, dagacin nan yana kallon mu. Muna magana ɗaya biyu tana turanci, wai ita wai ta rikide, wai sa sa da mun yi magana sa sa. Haka muka yi ta bugawa, da ƙarshe haka muka haƙura muka ƙyale ta da 'ya'yanta da komai. Ku duba wata makida, sai su shigo da sunan sun musulunta, ƙarya suke, ba musulunta suke ba. Shekara ɗaya biyu sai su haifi 'ya'ya, sai su ɗabi 'ya'yan, sai su mai da su can, kawai sai su tura su a coci. In na ta gaya muku waɗannan abubuwan ba za su irgu ba. Wannan yana nuna rauninmu, yana nuna sakacinmu, yana nuna rashin kulawarmu. Da haka aiki ne suke yi da gaske. Haka idan ka zo abin da ya shafi harkar lafiya, taimakon mutane akan harkar lafiya bila adadin, su likitocinsu suna ba da lokaci a shiga ƙauye a yi da'awa da su, kuma kyauta wallahi. To mu yau ina ƙungiyoyin da suka shirya za su zaɓi likitocinmu? Muna da likitoci na Allah, muna da likitoci masu kishin addini, za su iya ba da sati ɗaya a wata ko kwana 3 a wata a fita da su a je a yi da'awa, su ba da prescription na magunguna da mutane suke buƙata, mu saya, masu kuɗin mu su saya, mu shiga da motocinmu a je a yi musu da'awa kuma a ba su magani. Amma ina wannan tsarin? Amma su fita suke suna yi da yawa. Mun je ɗaya daga cikin asibitocin nan shekarun da suka gabata, duk wannan with experience ina gaya muku, daga nan masallacin muke tashi muna fita, lokacin muna shiga asibitocin nan muka tarar da wani, aka ce mana ya zama Kirista a asibiti daga cikin asibitocin nan. Yan uwa suke ta fushi ana faɗa, na ce a ku dakata. Muka zo muna tambayar sai ya ce, "Malam, tun da na zo a kwantar da ni yau shekara na sama da 3, ubana ya gudu ya tafi ya bani, dan uwana ya gudu ya tafi ya bani, duk unguwar mu na ki warkewa, na kasa warkewa. Sun zo suna zagayawa, sun ce za mu warkar da kai saboda Yesu Almasihu, za ka zama Kirista?" Ya ce ya yadda. Suka zo suka ɗauki nauyin maganinsa, suka sa aka yi masa aiki ya warke, suka biya kuɗin gadonsa, suka ce za su canja mai gari. Ana ƙoƙarin za a tafi da shi ɗin kenan, an gama mai komai, ya haƙura ya bar iyayensa. A garin nan aka yi a ɗaya daga cikin asibitocin nan, ni na ga mutumin kuma mun tattauna da shi. Duk yau idan ka je gidajen kurkukunmu, in ka ga teburi da benci da ake zama, sai ga church kaza, church kaza. Ina ƙungiyoyin musulmin? Where are you? Taburma, akwai kurkukun da muka je, taburma ta sallah, billahi azim wata coci ne ta kawo masallacin na cikin kurkuku. Taburmai da suke kwanciya a gidan kurkuku, taburmai, billahi azim za ga an rubuta sunan coci. Borehole borehole da tanki tanki, ku je ku duba yau ko gobe a gidajen kurkukunmu na nan Kano nake magana, banda wasu sauran jihohi, za ku ga katon tanki sai a sa church kaza. Na gaya muku aiki suke yi. Bencin da ɗan kurkuku zai zauna sunan coci ne a jiki. Kujeru farare irin na zama na shaƙatawa nan su suke siya su je su kai musu. Asibitoci za ga sun je sun kai kaza, suna kai katifu, suna kai gadaje, suna kai kaza. Mu muna ina? Me muka shirya? Me za mu yi? Kun ɗauka addinin musulunci, da'awar musulunci, mu kwanta ne a gida muna ta fada? Ko kun ɗauka zuwa karatu kawai, ka zo karatu, ka wanke mota ka zo karatu, ka wanke mashin ka zo karatu, ka tashi ka tafi, shine yi wa addinin Allah aiki? Mala'iku Allah zai turo muku zo su yi wannan da'awar? So fitowar da Kiristoci suka yi a ƙasar nan a harkar wannan zaɓen da kuke gani, suna gaya muku baƙaƙen maganganu, a shirye suke. Sun yi tanadi ne ba ƙaramin tanadi ba, kuma wallahi sai kun yi da gaske. Dan ma Allah ya taimake mu, abun bai da albarka suna yi. Fasayunfiquna thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabun. Su ta ciyarwa, su ta hasara, Kuma za a yi rinjaye a kansu. Amma ina musulmin da za su yi rinjaye a kansu ɗin? Suna ina waɗannan musulmin na yau? Musulmin da ake rikici da su akan kuɗin fetur da za a tada inji a masallaci, musulmin da ake tashi ana cewa injin masallaci ya lalace, a taimaka a gyara, musulmin da ba sa iya ɗaukan nauyin marayun unguwarsu. Masallaci zabgege baya iya ɗaukan nauyin maraya 10 cikin maƙotansa. Da wannan za mu ci nasara? La'aglibanna ana wa rusuli ɗin, waɗanda suka yi koyi da manzanni ne. Sai mun gyara tafiyarmu, sai mun yi kuka, mun tashi mun miƙe. Za ka ga galiban wanda yake shiga cikin Kiristanci mutum biyu ne: ja'i'un tamma, wanda yake cikin muguwar yunwa kuma mai shegen kwaɗayi, wannan suna jansa, ko kuma mara lafiya galbani, bai da lafiya, ba yanda zai yi. Da haka wannan ciwo da rashin lafiya ha sai sa ya bi su. ‘Yan uwa, a asibitocin nan fa da muke da su a nan jihar tamu, suna fa da tsari na mai kuɗi mai hali ya je ya zuba a asusun asibiti naira miliyan 10, miliyan 20, ya ce gashi nan fi sabila, duk wanda ya zo ya kasa biyan kuɗin gado, ya kasa biyan kuɗin magani, ya kasa biyan kuɗin treatment, ya kasa biyan kuɗin aiki, a ɗauka a ciki asibiti ta ba da gudunmowa, partnership, retainership, mu ma mu ba da gudunmowa. Ana da wannan tsarin, amma mai kuɗi nawa ne san da wannan? Za ka iya zuba naira miliyan 10 a asibitin Makka, za ka iya zuba naira miliyan 20 a Aminu Kano, za ka kuma akwai ƙungiyoyi masu kula da kuɗin. Wallahi tallahi ba za a cinye kuɗin ba. Kawai amfanin wannan kuɗi, lokacin da aka tarar da talaka miskini da aka jefar da shi a ƙasa, ana ɗaura masa ruwa a asibiti a gindin bishiya saboda bai da kuɗin gado, bai da kuɗin ruwa, sai a ɗauka cikin wannan kuɗi sai a yi masa aiki. Mutum nawa ne suka fahimci akwai wannan tsarin? In baka kai wani masallaci aka yi ba ko ka taimaki wani mara lafiya ba, da Allah ba za ka yi wani asibiti mun taimaki mutane ba? To wallahi irin wannan tsarin, na rantse muku da Allah, akwai inda ba wanda ba musulmi ba ne, kafirai ne suke kaiwa asibitoci, suke kaiwa kuɗin, ba san wa za a taimakawa ba. Mun je wani gida a garin nan, daga cikin gidan gajiyayyu, gidan yara batattu da ake jefarwa, da wanda karuwai suke hafan suke jefarwa. Mun je muna musu karatu, suka ce ba wa'azi za a yi ba. Waɗannan 'ya'yan ga suna suna girma, 'yan mata, musulmi nawa suke zuwa su ɗauke su? Kafin musulmi su kawo musu ziyara su ba su taimako 'ya'yan marayun nan, sai an samu ƙungiyar Kirista ta zo guda barkace, su raba musu lemo, su raba musu biskit, su musu haliloya, su musu kiɗa, su musu rawa. Kai ka isa bayan sun girma ka ce za ka raba su? Kai yanzu ka san ma a garinku akwai wani gida na yara marayu batattu da ba a san iyayensu ba? Ba ku san cewa ba ana tsintan yara jarirai a bola, ana tsintan yara a titi? Ba ku san ana zuwa a samu yara ba a san iyayensu ba? Suna nan, gida ne guda a nan Kano. Ku je ku tambaya suwa suke kula da su, suwa suke zuwa su ɗauke su tafi da su. Musulmi ne zai zo a jefar da shi, wallahi azimu malam, sai a ɗauke shi, wanda ba musulmi bai zai ɗauke shi. Kuma sun mana nisa ƙwarai da gaske, abubuwa sun tafi. Idan kai tunani irin hidimar da suke wa addininsu da irin mu yadda muke yi wa namu addinin hidima, wallahi azimu malam, za ka yi kuka ka zubar da hawaye, za ka ga abun mamaki. Amma alhamdulillah, Allah ya taimaki addinin Musulunci ya yaɗu hatta irin ƙasashe na Rasha. A shekarun baya Rasha ta azabtar da Musulunci da musulmai. Lissafi ya tabbatar sai da ƙasar Rasha ta shekara 70 tana azaba wa Musulunci da musulmai. Malam, sai da aka yi a ƙasar Rasha, musulmi in zai karanta Ƙur'ani sai dai ya shiga rijiya ko ya shiga rami ko gidan ƙasa ya ɓuya, yana tsoro ya buɗe Ƙur'ani ya karanta. Amma yau kaga Musulunci a Rasha, duba yadda masallatai suke tafka tafka a ƙasar Rasha. Allah ya taimaki addinin, suna faɗa da addinin, kuma Allah yana taimakon addinin. Yuriduna liyutfi'u ko an yutfi'u nur Allah bi afwahihim wallahu mutimmu nuri walau karihal kafirun. Abin da yasa ne wannan huɗu ba, maganganun da suke ta fitowa daga Kiristoci a ƙasar nan na zagin musulmi, na cin fuska ga musulmi, na nuna cewa ba za su zaɓi musulmi ba, na nuna cewa ba su yadda ba, na nuna cewa za su nuna su su ne, na nuna kaza, da fitowa cincirindo da suke yi na zuwa su ɗauki katinsu na zaɓe.
Saboda suna da manufa. Sun faɗa a coci, sun faɗa kafin lokacin, sun faɗa a taro, sun ɗauki hotunan kansu, sun yi komai, sun yi, an ɗauka an yaɗa, duk kuna kallo. Kowane ƙoƙari kuka yi ku? Har yanzu a cikinku akwai wanda bai da katin zaɓe. In ka yadda za ka rayu a Najeriya, to Najeriya ƙasa ce ta demokaradiyya. Demokaradiyyar nan kuma ka ga yadda ake yin ta, ko ya dace da kai ko bai dace da kai ba. Mu Musulmi mun sani tsarin nan bai yi mana daidai ba, ya saba tsarin Musulunci, amma muna cikin yanayi ne na larura. Yaya za mu yi? Za mu zo mu zuba ido a murkushe mu? Mu zo mu zauna mu zuba ido a murkushe mu, a danne mu, bayan danniyar da aka yi mana yanzu? Mu yanzu muna da ƙarfin da za mu zo mu canja? Ba mu da shi. To sai mu shiga mu gyara. Amma ya za mu yi mu gyara? Ko ba komai, mallakar wannan kati na zaɓe shine zai nuna kai ma kana da 'yanci. Bari ka nuna yawanka. Yanzu Kirista a ƙasar nan har ya isa ya zo takale mana hanci, ya nuna mana cewa mu ba mu isa ba. Su fito ƙarara abinda mu nan Musulmi ba mu isa ba. A lokacin da ka fito kai magana, ka ɗan yi maganar Musulunci akan siyasa, to ɗaya daga cikin shugabannin ka shi zai zo izage ka ce kar a yadda a sa Musulunci a ciki. To ga yau dai siyasan Najeriya dai ƙarara Kiristocin Najeriya sun nuna mana Kiristanci ne da Musulunci. Ya rage gare ku Musulmi, ku farka ko kada ku farka. Ku duba dama-dama, ɗayan da yake dama-dama, ku haɗa ƙarfinku ku fita kunya. In ba haka ba, ina jiye mana jin kunya da bakin ciki da ɓacin rai. Har yanzu akwai wanda mutanenmu na ƙauye ba su ma san mai katin zaɓe ba, kuma ba wata ƙungiya da take zuwa ta wayar musu da kai. Ma'aikatan katin zaɓen kuma wasu ba kishi, wasu suna da kishi, wasu kuma ba su da kishi. Ai ta faɗa wa mutane, ai ta zagi, a ƙi a fito da wuri, ai ta wulaƙanci, a ce network babu, ko a ce kaza, ko a ce kaza. Kuma ya kamata a yi muku wa'azi ga bala'in da ya tinkaro mu. Kuna ganin ana ɓalle gate, ana fita ƙarfe 3, ƙarfe 4 don a je a mallaki katin zaɓe. Mu kuma nan mutumin ka za ka zo ka ajiye shi, kana gaya mai bakar magana, ba daidai ba ne. Kai haƙuri da shi a jahilcinsa. Ka ba da date of birth ba daidai ba, ka ba da sunanka bai daidai ba, kar kai mai faɗa, ka ce ya yi haƙuri, yanzu muna cikin gwagwarmaya ne. A bi ƙauyuka a taimaka musu. Idan fa kuna so ku samar da gyara a wannan tsarin, in ko ba ku yadda ba, to ku zauna ku kwanta sai abin da kuka gani. Na rantse da Allah, a Najeriya ko kai zaɓen ko ba kai ba, sai an zaɓa maka. Kuma mutum zai sha mamaki, ba ka da baki da za ka fito kai kaza. A nakan ma yana yi, yaya ka ƙare, ballantana ba naka ba. Wani ya bani, ya burge ni ƙwarai, wani bincike da na ga wani yayi saboda wannan yanayin da ake ciki. Ya ce har yanzu fa abin da Kiristoci da a nan gurin, idan muka duba wannan lissafin, dan girman Allah, suwa suke neman su mai da Najeriya ta zama Kirista ko Musulmi? Su ne. Sun fi mu yawan gwamnoni, sun fi mu yawan deputy gwamna. To me siyasar dama gaba ɗaya? Amma me? Ba mu da baki, ba mu da masu fitowa su kare mu. To ga dai ƙalubale a gaban ku. Abin tausayi, wani mutum Musulmi ya ɗauki ƙuri'a sai sariyar da ita ya miƙa waɗannan mutanen, suna yaƙar ka, suna fada da kai. Ha antum ula tuhibbunahum wa la yuhibbunakum. Kun nuna kuna son su, amma su ba sa son ku. Mu abin da muke cewa, wallahi Kiristan ƙasar nan Musulmi ya shugabance shi, shi ya fi masa alheri da samun adalci a tattare da shi. Mu ɗin Musulmin da suke shugabanta mu kuka muke, ba sa mana yadda ya kamata. So mu farka, mu farga, mu waye, mu san ina za mu sa kanmu. Kuma ba abin da zai kuɓutar da mu a Najeriya da wannan balbala da ta karo mu sai Allah kawai. Kuna da Allah, kuna da sujjada. Wallahi duk wani lissafi da wani analysis da zaka yi akan harkar siyasan nan da zaɓen nan da zai zo, za ka yi failing. Kuma ina jan kunnen mutane da mu yi taka tsantsan, mu bi a hankali, kar mu zo mu yi wa kanmu illa. Kuma manyan mu su ƙara tunani. Su dai sun fito sun yi bayani, sun ce za su haɗa ƙarfinsu kuma za su yaƙe mu ƙarara. To saura mu, yawanmu, jihohinmu, al'ummarmu, Jama'armu ina take? Kuma yau ina amfaninta? Yaya za a yi? Kuna da sauran watanni, ku ƙara tunani. 'Yan siyasanmu, ku zama masu kishi, masu tunani. Ku duba wulakanci da ake mana a ƙasar nan. A iya kwanakin nan ku duba yadda ake mana ɓarin rayuka. Duk ta'addanci da zubar da jini gaba ɗaya ya ƙare a kewayenmu gaba ɗaya. An sace mana masu kuɗinmu, duk an ƙwace kuɗaɗensu, sun zama talakawa. An kama talaka ya sai da gidan da i mallaka ya bayar dan ya kuɓuta. Duk a cikin jihohinmu da garurrukanmu. Mun kai musu albasa, sun ƙone motar albasa, sun kashe direban, sun kashe mu. Mun ɗauki shanun da suka fi kowane shanu nama da kitse da tsada da lafiya. Mu ba za mu ci su a arewa ba, sai mu kai su kudu, mu kai musu nama, su kashe mu, su kashe naman ko su sace naman, su yanka mu, su bunka motar wuta, kuma su ɗau hotonta, kuma su nuna. Wannan fa shugaban fa naka ne musulmi, to ina ga wanda ba naka ba ne? Haka kurum a kudu fa a hanya mutane kawai za su zo, da an ga musulmi ne, yan arewa ne, kawai sai a bunka musu wuta ko a ƙone su. Duk gashi hotuna da bidiyo yana magana, duk ba ku gane ba. Kuma duk wannan an san mu ne muke da arziki, muke da yawa, muke da dama. A zuga mu, a tayar mana da hankali, mu zo mu yi ta ƙone-ƙone, mu yi ta kashe-kashe. Shine abin da ake da buri. Ku farga, ku waye. Kuma yanzu ku duba fa, Inyamuri da Ibo nawa muke da shi a arewa? Sun fi da yawa daga cikin masu kuɗin mu kuɗi, suna da gidaje, suna da kamfanoni. Yanzu a nan arewa, a nan Kano, da inda ka je Sabon Gari kaga bene mai hawa kusan 20, duk nasu ne, ba namu ba ne. Mun sayar musu, sun saki jiki, sun miƙe. Manya-manyan cocinsu ya fi manya-manyan masallatanmu. Wallahi coci-cocin da suke Kano, girmansu da faɗinsu da arzikinsu da dukiyarsu da decorating ɗin da aka yi suke da shi, wallahi sun fi masallatan Kano girma da wadata da yalwa da arziki. Sun samu kwanciyar hankali, suna cikin nutsuwa. Inyamuri ya samu kuɗi, wani ya ce ko me za a yi da zai bar Kano ba, shi kawai musulunci ne baya yi. Ku duba kasuwannin nan da suka kama, ku duba wuraren sana'o'i da suka kama. Duk wannan yana nuna muna son zaman lafiya, amma gwamnati bata gane wannan ba, amma shugabanninmu ba su gane wannan ba. Duk da haka suna bin mu, suna tsinuwa, suna zagi, suna cewa sai sun gama da mu. To gashi nan dai, abin da zai kuɓutar da ku shine ku je ku ɗauki katin zaɓen nan, kuma ku jira zuwa lokaci, ku yi tunani, manyan ƙasa su yi tunani, dattawa da sarakunanmu da manyan 'yan siyasanmu, ku fito ku yi ƙungiya, ku taimaki al'umma, kar ku bari mu fada cikin bala'i. Wayo Allah, mun shiga uku. Ni shine shawarata. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين وقوموا الى صلاتكم يرحمكم الله.